Samar da mu cikin al'umman manzon Allah. Sannan Allah ya mana ni'iman samun kanmu cikin musulmi. Wannan ni'ima ne wanda da mu karar da rayuwanmu wajen godiya ma Allah, ba za mu iya gode ma Allah da abin da ya dace na wannan ni'ima ba. Kuma godiyan Allah wajibi ne a duk matakan da mutum ya samu kansa. Godiyan Allah subhanahu wa ta'ala a matakin ka gode ma Allah da harcenka, ka faɗi abin da Allah ya maka na ni'ima, ka zantar. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis. Godiya ma Allah da gaɓoɓinka, ayyukanka, ka aikata aikin da yake nuna ka gode ma Allah akan baiwan da ya maka. Misali, lafiyan da Allah ya baka, baka shekar da lafiyan a banza ba, ka gode ma Allah akan lafiyan da ya baka, shine ka bauta masa da lafiyanka. Idan Allah ya wadata ka, ka gode masa da wadata ka da yayi, shine ka kyautar, ka yi sadaka, ka yi zakka, wanda shi ma godiyan Allah ne. Allah yana cewa: "I'malu ala Dawuda shukra", ku aikata aikin godiya. Da kuma gode ma Allah ma a kowane hali, alal manshati wal makrah, kana cikin nishadi, kana cikin bakin ciki, kana cikin cuta, ko me ma ka gani daga Allah, kawai ka yarda daga Allah ne. In dai daga Allah ne, babu damuwa. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. To lallai mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da shi ne cikin ni'imansa ya ba mu lafiya, sannan ya sada mu a wannan gari mai albarka, babban birnin Lagos, domin gabatar da wato maulidin Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. A takaitaccen wannan majalisi, kafin mu samu tafiya gurin maulidi, na zaɓi zan yi takaitaccen bayani akan haƙƙin zamantakewa a addinin Musulunci. Kamar yadda muka sani, addinin Musulunci bai bar komai ba sai da ya game da nasiha a kansa, sai da addinin Musulunci ya bar mana umarni daga gurin Allah, umarni daga gurin manzan Allah, kyakkyawan sira da uswa daga Sayyiduna Rasulullah. Allah yana ce mana: "Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhira wa zakara Allah kasira." Hakika kuna da babban abun koyi daga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana, kuna da babban abun koyi cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga duk wanda yake neman yardan Allah, yake neman ya samu rabauta ranar alkiyama. To annabi shine uswansa, abin da zai yi kwaikwayo. To shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo mana da shiriya, ya zo mana da shiriya ne domin ya game mu cikin rayuwanmu gaba ɗaya, domin ya fitar da mu daga cikin zalamul waham, zalamul shirki, zalamul jahal, ya saka mu cikin nurul iman da nurul ilmi da nurul ma'arifa da nurul irshad. Mu samu irshadi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, mu samu irshadi cikin rayuwanmu, cikin mu'amalanmu, cikin zamantakewanmu. To ashe annabi sallallahu alaihi wasallama alam ne ga baki ɗaya, duniya ne ga baki ɗaya cikin manzan Allah. Ba ma duniya ba, lahira da barzaku ne ga baki ɗaya cikin manzan Allah. Shi zai nuna mana yadda za mu yi komai, kuma kamar yadda Allah ya faɗa mana: "Wa in tuti'uhu tahtadu", idan mun bi manzan Allah to za mu shiryu, idan mun bi manzan Allah za mu ga daidai, idan mun bi manzan Allah za mu samu tsira a duniyanmu da lahiranmu. To don haka meye ya lizimce mu? Abin da lizimce mu, rayuwanmu gaba ɗaya mu ɗauke shi mu mayar da shi kwaikwayon manzan Allah. Wannan ne zai ba mu dama Mu tsaya akan addini, fastaqim kama umirta, mu tsaya kaman yadda aka mana umarni, saboda kar mu zaci addini daban ne, rayuwa ma daban. Ba haka bane. Da addini da rayuwa tare suke, ba a raba su. Addini cikin addini, jin kana cikin addini, ganin kana cikin addini, maganan kana cikin addini, komai naka. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Duk abin da zaka furta, to akwai mala'iku. Wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin. Akwai mala'ikun da suna rubuta abin da mutum yake aikatawa a dare da rana, da motsinsa da shirinsa, komai za a rubuta a takardanka. Kuma Allah Ubangiji zai tsayar maka da hujja, dan ba zai azabtar da kai ba sai ya nuna maka littafin, ya ce ga littafinka, ikra kitabaka kafa bi nafsika. Addinin Musulunci bai bar komai ba. Shi yasa duk motsinka gaba ɗaya addinin Musulunci ya karantar da kai yayi za ka yi a ciki. Ka shiga, in za ka fita ne ga yanda za ka fita, in za ka kwanta ga yanda za ka kwanta. Idan mu bila da akwai huququllahi, akwai kuma huququl khalqi, haƙoƙin Allah, sannan kuma akwai haƙoƙin halittun Allah. Idan kai istighfafi da haƙoƙin Allah, Allah ba zai barka ba, amma Allah Ubangiji zai iya yafewa tsakaninka da shi idan ka ɗaga hannu ka tuba. Sannan idan kai istighfafi da haƙoƙin mutane, nan ma Allah ba zai barka ba. Domin me? Domin ko da ka roƙi ya gafarta maka, ba zai gafarta ba sai ka koma zuwa ga mutanen da ka cutar da su, ka nemi su yafe maka abin da ka yi masu. In ka ci haƙƙinsu ne, ka nemi su yafe maka. Shi yasa idan ka duba sharuɗan tuba, da ka ga da akwai raddul mazalim, idan gurin wanda ka cutar da shi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana yace masahabbansa, atadruna man? Amma abin da zai zo da shi ran alkiyama gaba ɗaya za a kwashe a rabar wa mutane, saboda zai zo ya zagi wa ghafurun rahim, duk ga ayyukansa nan ya kai, amma abin da sai ya duba ya ga baya kai. Idan ka nemi ya maka afuwa, huma qaulan, ka bi Allah baka bi na babanka ne. Wani ya zo gurin manzon Allah ya ce, ya Rasulallah, bayan mutum ya yi iya ƙoƙarinsa, idan ta kai ya aikata abin da ba zai iya yiwa ba domin ya ceci iyayensa, to ya aikata wannan abin. Kyautatawa sakamakonsa shine kyautatawa. Saboda haka shi yasa Allah ya ce wa bil walidaini ihsana. Ihsana, Allah bai ce wa adi'u walidaikum walidaini ba, sai ya ce ihsana. Bai ce wa bil walidaini ta'a ba, sai ya ce wa bil walidaini ihsana. Sabila da hal jaza'ul ihsani, ko a wani hali ka gansu, ko mahaukata ne ba su da hankali, ko mushrikai ne ba su kan musulunci, haƙƙinsu yana kan wuyanka har sai sun koma zuwa ga Allah. Kuma malamai sun ce, masana sun ce, yana daga cikin alamomin da yake nuna mutum da ya zamo mai rabo a rayuwansa, ya zamanto ya bi iyayensa kuma daga duniya shine Allah ya wulakanta shi. Ku je ku duba, a duniya akwai sunan wanda ba su canjawa. A duniya akwai sunnonin Allah wanda ba su canjawa. Daga cikin wannan sunnonin shine wallahi wallahi wallahi, duk wanda ya bi iyayensa Allah baya tozarta shi. Wannan sunna ne na Allah kawai qada'an. Duk saɓan da yake aikatawa, to akwai wani rufin asiri na gefe guda da Allah zai masa saboda wannan biyayya da ya ma iyayen. Kuma yana cikin sunnan Allah, ba wani mutumin da zai kangare ma iyayen. Zan zo, ku je ku ce mata ina zuwa, dan zo gurinta. Ta ce wane ni Annabi Muhammadu ya zo gurina? A ce wa manzon Allah zan zo da kaina. Ta tashi ta dogara ta zo gurin manzon Allah. Annabi ya ce yaya kika san mala'ika zai zo ya faɗa min gaskiya? Ta ce wallahi na yafe masa ya Rasulallah. Ana zuwa ko sai aka same shi, kafin ma a isa aka ji muryarsa yana la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka biyayya ma iyaye yana cikin abin da zai sa 'ya'ya su zamo nagartattu.
Uwaisul Qarni da ake jinsa Uwaisul Qarni, Uwaisul Qarni tabi'i ne, ba sahabi ba ne. Yana cikin wanda manzon Allah ya yi wasiya masahabbai, ya ce ku je in kun haɗu da Uwaisu ku ce ya muku addu'a. Ya kamata mu yi tunani, wannan Uwaisul Qarni ɗin wani irin mutum ne? Sahabbai da sun yi sallah a bayan annabi, sun yi yaƙi a bayan annabi, sun ci abinci tare da annabi, annabi ya musu addu'a. Ai wanda ya ga annabi ya samu addu'an annabi baya neman komai a gurin kowa. Amma annabi ya ce masu Sayyiduna Umar da su Sayyiduna Abubakar, ya ce in kun haɗu da Uwaisu ku ce ya muku addu'a. Sayyiduna Abubakar har ya rasu ba su haɗu da shi ba, sai a zamanin Sayyiduna Umar. Sayyiduna Umar ya ce a je a tambaya shin wane ne Uwaisu lokacin aikin hajji. Aka zo ana tambaya, a cikin ku akwai Uwaisu? A cikin ku akwai Uwaisu? Wani ya ce na san shi. Uwaisun da muka sani? Ce eh, Uwais daga mutanen Yemen. Sai suka ga to ai Uwaisun a cikinsu ma ba wani mutum ne mumayyaz ba, ba wani mutum ne ma wanda ma mai wani matsayi ba ne, yana ma da cutan kuturta. Shikenan sai aka haɗu da shi, sai suka ga duk sifofin da manzon Allah ya sifa mai girma ne. Rubba ash'asa aghbara zi tamrain, a wani ruwayan madfu'un bil abwab, law aqsama ala Allah la abarrahu. Akwai wanda za ku gan shi jikinsa duk kura, bai da idan ya zo ma kila da ku ce yana wari, ya tashi ya kau a gurin, zai zo kila mai bara ne, amma wallahi matsayinsa a gurin Allah da zai rantse ma Allah, Allah Ubangiji sai ya kuɓutar da shi. Hadisin al-Imam al-Bukhari ne. Saboda haka kar mu raina mutane. Za kuma ka iya ganin Allah ya hukunta maka aikata zunubi, amma wannan zunubin shine dalilin da zai sa ka sadu da Allah. Zunubi fa, laifi, saƙo shine dalilin da zai sa ka sadu da Allah. Sai ya ce ruballa ya fi biyayya ma Allah da daina sa ka girman kai, kana fankama, kana jin mumayyaz ba ne, amma biyayya ma iyaye ya jawo ya samu wannan falala ɗin. To idan ka je ka bi silsila na tarihi, da ka samu mutane da yawa, duk wani mutum da ka gan shi mai daraja a duniya to yana da alaka da biyayyansa ma iyaye. Duk wani wanda ka gan shi mai daraja a duniya yana da alaka da biyayyansa wa mahaifinsa da mahaifiyansa. Da a sa ya yi abin da bai yi niyya ba, to akan tsallake 'yan uwa da abokai da mata a je gurin mahaifiyansa ne, tana kiransa tana ce ai shikenan sai a yi. Don haka Sayyida Amina, muna kamun kafa da ke a gurin ɗanki manzan Allah. Ki ce ma ɗanki manzan Allah ya cece mu, muna kamun kafa da ke. Saboda haka biyayya mai iyaye shine a gaban farko, shine wato haƙƙi na farko akan mutum. Sannan sai kuma haƙoƙi na makusanta, sai makusanta, sai makusanta, sannan sai gama gari gaba ɗaya. Domin makusanta mataki-mataki ne. Sai Allah ya ce mi ma anfaqtum min khairin, abin da kuka ciyar na alkhairi, falil walidaini, iyayenku su ne a gaban farko, wal aqrabin, makusanta. Wannan makusantan ya shafi ‘yan uwanka lu'abbai, ya shafi ‘yan uwanka lu'ummai, ya shafi mutanen anguwanku, ya shafi ‘ya'yanka, ya shafi matanka, ya shafi sauran makusanta dai, al'aqarib. To wannan al'aqarib ɗin suna da haƙƙi wanda haƙƙi ne mai girma sosai ƙwarai da gaske. Yana cikin haƙoƙi na makusanta ya zamanto kana sadar da zumuntansu, sadar da zumunta, wanda in muka duba za mu ga har rantsuwa, har da zumunta Allah Ubangiji ya yi mana munashada: wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arhama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce zumunta bishiya ce daga cikin bishiyoyin aljanna, ko bishiya ce da take ƙarƙashin al'arshin Allah ar-Rahman.
Shi yasa Allah ya kira ta da arrahim, man qata'aha qata'tuhu, wanda ya yanke zumunta zan yanke masa. Wannan zumuntan kuma laisal wasilu bil mukafi, ba wai sai mutum dan yana zuwa maka ba, ko mutum baya zuwa maka haƙƙi ne kai ka je masa. Ba sai mutum ba yana baka ba, ko mutum baya baka haƙƙi ne ka bashi. Ba sai mutum, in mutum yana ƙin yi maka sallama, kai kuma haƙƙi ne ka masa sallama. Wannan duk yana ciki, yana cikin wasiyan da Allah ya yi wa manzan Allah. Da manzan Allah yake faɗa mana: ausani rabbi bi tis'in usikum biha, ausani bil ikhlasi fi sirri wal alan wal qasdi fil gina wal faqr, wa an asila man qata'ani, wa udiya man harramani, wa afuwa an man zalamani, wa asila man qata'ani, wa an yakuna sumti zikran, wa an yakuna sumti fikran, wa nutqi zikran, wa fikri ibran. Manzo Allah ya ce Allah ne ya mun wasiya da ɗabi'u tara, ni ma na muku wasiya da wannan ɗabi'un. A cikin manzon Allah ya ce Allah ya mun wasiya na sada zumunta ga wanda ya yanke mun. Allah ya mun wasiya na bayar ma wanda ya hana ni. Allah ya mun wasiya na yafe ma wanda ya zalunce ni. Wannan duk yana cikin wasaya na Ubangiji. To sadar da zumunta yana tsawaita rayuwar mutum, yawan sada zumunta. Akwai wata dattijuwanmu a Bauchi, Allah ya gafarta mata, sunanta Hajiya Takko, kakan mahaifiyata ce. Ta shekara sama da shekara 120, kuma ta shekara ta raini ƴaƴaye, ta aurar da su, ita bata taɓa haihuwa ba. Ta goya ta aurar, ta goya ta aurar, suna da yawa. Kawai ita kowa a gari ya santa. To wannan yana cikin sirrin sadar da zumunta. Ko mutum ya yanke maka, kai ka sadar masa. In mutum ya cuce ka, kai ka yafe masa, saboda yafewan shine matsayinka. Kai ɗin da Allah ya karrama ka a kansa, to abin da ya dace ka gode ma Allah da shi shine ka yafe masa. Kariman mutane ba su yin talala wa mutum da ruko a kan laifi, suna jiran wai wani lokaci ya zo su yi intikami, su yi ramuwa. Karimai ba sa haka. Karimai suna yafewa ne. Idan ma ba su ci gaba da wato zamantakewa da mutum ba, amma idan sun yafe masa kawai magana ya wuce kawai, har abada ya ƙare kawai. Kamar yadda muka gani daga gurin manzon Allah, wanda ma shine shugaban makarimul akhlaq, al'afu inda al-maqdira, lokacin da kake da iko da za ka rama, ka yafe, ka ce babu komai, magana ya wuce. To silatul rahim. To duk wannan yana cikin abubuwa na alaka na makusanta, al-aqrabin, wanda waɗannan al-aqrabin din suna da haƙƙi a kanka, kuma Allah Ubangiji zai tambaye ka akai. Allah zai tambaye ka akai. Sannan umum, kowa da kowa ma, mutane musulmai, yan uwa musulmai, kowane musulmi yana da haƙƙi a kanka. Yana da haƙƙin in kun fara haɗuwa ka masa sallama. Kuna haɗuwa, idan shi yana zaune ne, kai kana tafi akan abin hawa, kai ne da ka masa sallama, ka ce assalamu alaikum. Kuma haƙƙi ne a kanka ka ce masa wa alaikumus salam. Idan kana kwance yana zaune, ko ya shigo ya tarar da kai a guri, shi zai maka sallama. Yusallimu almaru ala aljalisi warrakibu ala almashi. Mai shigewa shi dai sallama ma wanda yake zaune, wanda yake tafiya akan abun hawa shi dai sallama ma wanda yake tafiya a kafa. To haka ne da muwazana, babu wani mutumin da ya fi wani fa. Mutane annasu sawasiyatun ka asnanil mishdi, mutane duk ɗaya ne su, ba wanda ya fi wani sai wanda ya fi tsoron Allah. Girman kai da ɗagawa da jin cewa kai mai kaza ne, kai mai falalan kaza ne, kai wallahi ba shi ne ba. Baka da komai, ka zo duniya baka da komai, kuma za ka bar duniya baka da komai. Saboda haka ya zama dole ma ka san waye kai, ya kamata ka san kanka. Ya ayyuhal insanu ma garraka bi rabbikal karim allazi khalaqaka fasawwaka wa adalak fi ayyi suratin ma sha'a rakkabak. Bai kamata ka rudu da ni'iman da Allah ya baka ba. Ni'ima ne na dukiya, kana takama wa mutane, kana jin kaman kai kafi wani ne. Inna ma utituhu ala ilmin, ai ni saboda ƙoƙari na ne aka bani. Ka halaka, ka taɓe ai.
Ka yi asara. Wata rana za ka zama abin tausayi. Wata rana wanda kake zagin su, su da su zo su ɗauko ka a makara. Wata rana wanda kake musu girman kai, su da su zo su wanke ka. Waɗanda kake mu'amala da su a duniya, mu'amalan kuɗi, kana ganin su ne sa'o'inka, babu wanda zai zo ya tsaya akan gawanka ya ce zai wanke ka. Su da su zo su wanke ka. Idan ilimi ne, kana jin kana da ilimi, kana takama wa mutane, manzon Allah ya ce wanda ya nemi ilimi domin yana gori da shi, yana takama ma jahilai, yana takama ma wawaye, Allah yana fishi da shi. Ilimi ado ne. Ilimi zai mayar da kai mai tawazu'u, zai mayar da kai mai kaskantar da kai, zai mayar da kai mai jin tausayin mutane. Idan ka ga kangararru, ba tsine musu da kana yi ba, kamar yadda ba haka manzon Allah yake ba. Annabi ya ce, ma bu'istu la'anan wala fahashan, ni ba a turo ni ina la'antan mutane ba, ni ba mai zagin mutane ba ne. Baya zagin kowa shi manzon Allah. Ko laifi mutum ya yi, manzon Allah baya zagin mutum da laifi. A aibata mutum da laifin da ya aikata, manzon Allah baya yi. A wani hadisi ma ya ce duk wanda ya aibata mutum da laifin da yake aikatawa, to shi ma Allah zai jarrabe shi da wannan laifin kafin ya mutu. La tuzhiri shamatata li akhika fayu'afiyahu Allah wa yabtalika. Kana zagin mutum dan yana aikata wani abu, kana aibata shi, shikenan sai Allah ya jarrabe ka kai ma. In ka zagi dan wani dan yana aikata abu, sai Allah ya jarrabi ɗanka. In ka aibata matan wani, sai Allah ya jarrabi matanka. Shi gaba ɗaya abin da yake duniya adalci ne na Allah, tsagwaran adalci, da irin mudin da ka auna wa mutane, da wannan mudin za a auna maka kawai. Kama tudinu tudanu, yanda kai haka za a maka. Saboda haka malamai rahama ne cikin al'umma. Ba dama ba dai ma yiwu ma kaga malami ma yana ɗagawa wa mutane dan Allah ya bashi ilimi ba, ba zai yiwu ba ma. Don da kaga yana girman kai dan Allah ya bashi wani falala na ilimi, to wannan ba malami ba ne kawai, yana son a girmama shi ne. Amma malami yana zurfafa cikin ilimi, yana gane cewa shi ba komai ba ne, yana gane cewa shi har yanzu jahilcinsa bayyana masa yake yi, yana gane cewa Allah shi ne mai ilimi, shi gajiyayye ne, ballantana mulki da sauransu. Saboda haka babu mukabara, duk mutane sawasiyatun ne, annasu sawasiyatun. Mutuna da kissan Bilal ibn Rabah da shi da Abu Zarril Gifari. Bilal ibn Rabah dai baki ne, ba Habashe, dan Afirka ne. Ya samu kansa cikin sahabban manzan Allah. A sahabban manzan Allah ma as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar. A sahabban manzan Allah ma yana cikin wanda ran da aka buɗe Ka'aba, da annabi zai shiga Ka'aba, ya zaɓi mutane guda bakwai ko mutane guda huɗu. To da Bilalu cikin mutanen da annabi ya zaɓa suka shiga Ka'aba tare. Baƙi ne. Ce in ce ya haɗa su da Bilal, sai Bilal ya ce masa, kai baƙin mutum, sai ya aibata shi da baƙi, ya ce kai ɗan baƙin mata, ka rufa mana baki. Sai Bilal ya ji maganan ba daɗi, sai ya zo gurin manzon Allah ya ce, ya Rasulullah, ga Abu Zarril Gifari yana aibata ni da mahaifiyata. Annabi ya yi fishi ya ce ku je ku kira shi. Ya zo, sai a tu'ayyiruhu bi ummihi, kana zaginsa da mahaifiyansa? Kai wani irin mutum ne? Amma kai mutum ne da har yanzu jahiliya na tattare da kai ko? Innaka mru'un fika jahiliya. Su kuma sahabbai ba abin da yake daga musu hankali kamar su ga annabi yayi fishi. Sukan ji dama sun mutu kafin wannan ranar, haka suke. Aka ce sai ya saka fiskansa a ƙasa, ya ce shi ba zai ɗaga ba sai Bilal ya taka fiskan. Ba na ce maka ɗan baƙan mace ba, to wannan farin fiskan so nake yi baƙin mutum ya taka. Ka taka fiska na. Ka ce Bilal ya ɗago shi ya rungume shi, suna kuka, suna yafe ma juna ga baki ɗayansu. Babu launin fata, babu unsuriya a musulunci, babu asabiya a musulunci. Walaysa lil arabiyyi fadlun alal ajami illa bittaqwa. Tsoron Allah shine duka mutane ɗaya ne. Saboda haka ya zamo dole yanda zaka mu'amalanci mutane wajen haƙƙi, ka tuna da cewa Allah di ya halicce mu a wannan doron duniyan ne daidai da daidai. A tsarin wannan duniyan kafiri bai fi musulmi ba, musulmi bai fi kafiri ba a tsarin wannan duniya.
Shi yasa wata rana za ku ga kafirai ne da duniyan, wata rana za ku ga wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. In ka bi kanun ɗin da ake shugabanci a duniya za ka samu, in kafiri ya bi zai samu, in ka bi yanda ake neman kuɗi da ka samu, in kafiri ya bi zai samu. Wannan duniyan ita kawai na mutane ne. Huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an thumma stawa ila as-sama'i fasawwahunna sab'a samawat. Shine ya halitta mana abin da ke duniyan nan gaba ɗaya namu ne. Wal arda khalaqaha lil anam, ya halicce ta ne dan mutane. Dan haka baka fi kowa ba a abin da ya shafi ɓangaren rayuwar duniya. Yanda ba za ka cutar da musulmi ba, haka ba za ka cutar da kafiri ba. Yanda ɗan uwanka musulmi yana da haƙƙin muwasa, da haka kafiri yana da haƙƙin muwasa. Manzon Allah yana faɗa mana: wa in ahadun minal mushrikin istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah summa ablighu ma'amana. Ko kafiri ne ya zauna da kai, ka nuna masa alƙiyamul insaniya, ka nuna masa halayen musulunci, nagarta, ɗabi'u, mutunci, kawaici da sauransu, wanda wannan ɗabi'un su dai jawo shi ya zo ya shiga cikin musulunci. Kar ka cuci wanda ba musulmi ba ka zaci cewa wai shi kenan, ba haka ba ne. Kuma ya kamata muna bambance idan an ce kar kawai kuna zaune da wanda ba musulmi ba, Kirista, sai kana ce masa arne ko kana nuna masa a'a, shi Kirista ma yana da wani haƙƙi na kusanci fiye da wanda ba shi ba. Haka Allah ya faɗa mana a Alƙur'ani: latajidanna ashadda an-nasi adawatan lillazina amanu al-yahuda wallazina ashraku ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى ذلك بأن منهم كسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون. Allah ya ce da ka samu wanda suka fi kowa ƙin musulunci da musulmi su ne Yahudawa da mushrikai. Ba mu ga zaluncin da Israel suke yi akan musulmi ba? Ai ba Kirista ba ne su, Yahudawa ne, mugayen mutane ne, su ne mafi munin mutane a doron duniya. Allah ya riga ya tona mana asirinsu a Alƙur'ani. Wa minan lazina hadu samma'una lil kazibi, maƙaryata, akaluna lissuti, masu cin haramun. A cikin suratul Juma'a mai Allah ke cewa? Qul ya ayyuhal lazina hadu in za'amtum annakum awliya'u lillahi min duni nasi fatamannaw al-mauta in kuntum sadiqin. In ku kun yarda ku akan gaskiya kuke, ku yi burin mutuwa, ku zo a yi burin mutuwa. Ba za ka taba ganin ba Yahuda yana burin mutuwa ba. Ba za ka, inda zai kashe maka mutum 1000, kai ka kashe masa mutum ɗaya, to tashin hankalin da zai shiga akan wannan mutum ɗayan ya shiga tunaninka. Saboda da su kawai iya riban su a duniya ne kawai. Amma wanda ba wanda Kirista ne su, Allah ya ce su ne aqrabuhum mawadda, su ne wanda suka fi kusancin soyayya. Saboda ko lokacin da za a yi hijiran farko, wajen Kirista aka yi hijira, Najashi, Habasha, Kirista ne su, addinin su Christianity ne. To akwai mulatafa inda ka shigar da musulunci wa mutum, ka sassauta masa, kowa ma ka sassauta masa. Yassiru wala tu'assiru, bashiru wala tunaffiru. Ku sassauka wa mutane, kar kuna yaɗa bala'i, kar ku zama dalilin ɗebe tsammanin mutane, kar ku sa wa mutane suna kuka da musulunci. Ku zama masu tausayi, ruhama, arrahimuna yarhamuhumur Rahman, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku zama masu tausayi, hadda dabbobi kuna tausaya ma dabbobi. Haka kawai kar ka ga tururuwa ka musuke ta ka kashe ta, Allah zai tambaye ka. Haka kawai tsuntsu ba cin naman sadaka yi ba ka harbe shi, Allah zai tambaye ka. Haka kawai tsuntsu ba wani abu da ka yi da shi na ka ilmantar da shi ko ka abin nan ba, ka zo ka saka shi a tarko ka ɓoye shi, Allah zai tambaye ka. Wallahi haka adalar musulunci yake. Kun manta da kisan karuwan Banu Isra'il, baghiya min bagaya Bani Isra'il, karuwa ta shayar da kare ruwa. Dalilin shayar da kare ruwa, ku duba kare yana cikin ƙazantattun dabbobi wanda ajiye su idan dai ba wai farauta da su maka ba laifi ne ka ajiye su a gida, ka zauna ka rayu da su a gida.
Amma kare ta gani yana lallagi saboda kishi, yana lallagin laka, ta cire muƙaha, ta cire kwas ɗinta ko ta cire jaurar ɗinta, ta ɗibo ruwa ta bashi ya sha. Dalilin wannan Allah ya ce ya gafarta mata duk laifinta gaba ɗaya. To har da dabbobi, rahama, rahama, ana son mu zamanto arrahimu. Ballantana da 'yan uwanmu mutane, muna zagin 'yan uwanmu, muna cutar da 'yan uwanmu, muna muzanta su da munanan maganganu, har ma ka samu mutum yana burin bala'i ya samu ɗan uwansa. Wannan wani irin hali muke ciki? Shi yasa za mu ga bala'i ɗin yana cycle, saboda kowa zuciyar shi bai da kyau. Ka yi buri ma wane sai ya same ka, wane ya yi buri ma wane sai ya same shi, haka za ka ga abin yana cycle a tsakani. To dole mu kiyaye irin waɗannan mu'amalolin, mu zamanto musulmai na gaskiya, almuslimuna haqiqiyun, musulmai na gaskiya. Kar musulunci ya zamo a iya fatan bakinmu ne, amma bai shiga zuciyarmu ba. Mu duba yadda addinin musulunci ya canja jahiliya. Jahiliya ta zamanto daular ilimin da ba a taɓa daular ilimi kamanta ba. Jahiliya fa da ba su iya rubutu ba, ba su iya karatu ba, wanda suka iya rubutu da karatu ba su fi mutane 10 ba. Amma ilimi da rahama da jin kan manzan Allah ya mayar da su kitatuman malamai, wanda idan ana son a dangana ilimi zuwa gare su ma sai an bi silsila na isnadi, sai an nemi sika, sai an nemi ilimi ma na tantancewa. Saboda haka musulunci haske ne wallahi, wallahi babu zalunci a musulunci. Mu zama masu tausayi a junanmu, masu kyautata zato. Ya ayyuhal ladzina amanu jtanibu kasiran minaz zanni inna ba'da zanni ismun. Mu guji yawan zato. Haka kawai kuna zaune da mutum, wani ɗan misunderstanding ya faru, ka ɗau gaba da shi, ko ya yi wani abu cikin rashin sani bai yi da nufi ba, ka ɗau gaba da shi. A'a, yana yin abu ma shi bai san ya yi ba ma, kai kuma ka rubuta a kundin zuciyanka kana ganinsa da wannan abin, kana ma zace-zacen cewa ko ana zuwa gun boka ne a kanka ko ana. Wallahi wannan duk auham ne na shaidan, wallahi auham ne na shaidan. Kuma ya yi katutu cikin al'ummanmu, ya yi mana katutu. Mu guji zato. Annabi ya ce azzannu shine mafi munin labari, zato. Kar ka gina abu akan zato, ka gina abu akan abin da ya bayyana really. Kar ka kama mutum shi yana abinsa a gefe, baka tambaye shi ba, ba ku yi magana da shi ba, kai kuma ka zo kana hukunta shi da abin da khayal ɗinka yake faɗa maka. Haramun ne wannan. Kai ma baka son a munanta maka zato. Falyafu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Yanda baka so a munanta maka zato, kai ma kar ka yi mummunan zato ma wani. Kana bin diddigin mutum ka ce wane kan me yake yi ne kan, a'a matan wane ya take ciki ne kan, a'a wane kan ko wani bala'i ya same shi, ina ruwanka? Wannan tajassus haramun ne, haramun ne. To duk waɗannan ɗabi'un dan Allah mu koya. Kuma wallahi idan mutum yana son ya zauna lafiya, ya rabu da hasada. In kana son ka zauna a duniyan nan lafiya, wallahi ka rabu da hasada. In ba ka rabu da hasada ba, wallahi za ka mutu da bakin ciki. Saboda shi wanda kake masa hasada, lokacin da ka fara masa hasada, lokacin shi kuma Allah yake so ya gajiyar da kai dan ya nuna maka kai ba za ka iya komai a kansa ba. Sai a yi ta ƙara masa buɗi, a yi ta ƙara masa ɗaukaka, kai kuma kana nan kana ta jin haushi, kana damun kanka. To mu guji hasada, mu guji hasada. Alhasadu ya'kulu alhasanat kama ta'kulu an-naru al-hataba. Tana cinye kyawawa. Kai bayan hasada ta cinye kyawawa, sai ta cinye maka haiban fiskanka, sai ta cinye maka ƙwarjininka, sai ta cinye naman jikinka. Haka da a ga ka tsiyaye, ka zama abin tausayi, a rasa me yake damunka. Wai abin da yake damunka shine baka son ka ga Allah ya taimaki wani, baka son ka ga Allah ya cire wani cikin bakin ciki, baka son ka ga wani ya samu arziki. To ta yaya da ai kai ka ji daɗi bayan baka son wani ya ji? Ta yaya ni'iman da kake tare da shi ba zai gushe ba? Dole ya gushe, sabila da kana neman ni'iman wani ya gushe. Idan kana son ka fi kowa arziki, to duk wanda ka gan shi da arziki ka taya shi murna.
In ranka ta kawo maka wani abu ma, ka yaƙe ta, kamar yadda Allah ya faɗa mana: fa imma yanzaghannaka minash shaitani nazgun fasta'iz billah. Ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. In kana son arziki, ka fi kowa arziki, kana ganin mutum da abin alheri, ka yi masa fatan alheri, kuma ka gode ma Allah. Idan kuma tsiya kake so da talaucin da bai dai yanke ba, to in ka ga abu a gurin wani ka ji haushi, saboda ita ni'iman da ka ganta a gurin wani ka ji haushi, to ita ma ni'iman da ta tsane ka, sabila da wai ka ji haushin wannan mutumin ne don wannan ni'iman. To ita ma ni'iman sai ta ce, to wannan bawan ba za mu taba haɗuwa da shi ba, baya so na. Amma in kana son ni'ima yana kwankwasa maka ƙofa, in ka ga alheri a gurin mutum ka ji daɗi, to gobe sai alherin ya zo gurinka, sai ce to ai kai ka so ni, ni ma na so ka. Ko da haka hasada, mu guji zalunci, mu guji kar muna cutar da junanmu. Ala tazalamu, ko kamar yadda Allah ya ce inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tazalamu. Ni kaina na haramta zalunci ma kaina, dan haka kar kuna zalunci, kar ka ci dukiyan wani. Abin da ka gani a gurin wani kake kwaɗayi, kake son ka sace, ko kake son ka bi ta hanyar haram ka ɗauka, in ka haƙura za ka same shi ta hanyar halal. In ka haƙura. Idan da ɓarawo dai zo ya saci miliyan 1 a gida, wannan miliyan 1 da ya satan, da bai sata ba da dai samu, saboda abin da ka sata na wani ma ya rabanka ne, amma ka ɗauka ba ta hanyar da Allah ya turo maka ba, ba naka ba ne ka ɗauka. Saboda haka mu gyara halayenmu don Allah, mu zamanto musulmai na gaskiya, mu zamanto ambasadojin gaskiya, mu zamanto masu yada alheri tsakanin mutane. Kar muna raba tsakanin mutane da munafirci da annamimanci. Idan mun ga saɓani tsakanin wane da wane, mu yi ƙoƙarin mu shiga tsakani. Wane, me ke faruwa kuwa tsakaninka da wane? Ni ko na yi magana da wane, ya ce min yana sanya maka magana, amma kai ne ka ɗauke masa wuta. Sai wannan ƙaryan ma ya halatta. Kaga mutane suna da saɓani tsakaninsu, sai ka ƙirƙiro ɗan wani maganan da ba haka ba ne domin ka sulhunta tsakaninsu. To mu zaman kar muna yaɗa annamimanci da munafirci da gaba, mu yaƙi ranmu da zuciyarmu domin mu zauna lafiya, mu zamanto musulmai na gaskiya. Muna roƙon Allah ya taimake mu, Allah ya taimake mu akan gaskiya, Allah ya shiryar da mu shirya na gaskiya. Shi gaskiya yana da daɗin ji, aiki da shi kuma wani lokacin yana da wahala. To sai mutum ya yi jihadi, jihadi ya yi da gaske, saboda abin da ya fi komai wahala shine ka yi faɗa da ranka akan gaskiya. Shine ainihin nasara, shine ainihin jarumta. Jarumi shine wanda yake faɗa da ransa, ya zare mata takwabi, ko ta bi gaskiya ko ya saba mata. Wannan shine wanda yake da nasara, kuma shine ainihin jarumi. Ya fi jarumin da zai je ya kashe abokan gaba a gurin yaki, jarumin da zai kashe ransa ya soke ta. Malaman ramzi da ishara ma suna ce da Allah ya ce inna Allah ya amurukum an tazbahu al-baqara, aka ce ai bakara din ana nufin nafsu ne, a soke rai, a yanka ta, abin da ba ta so a yi, saboda ita rai duk abin alheri ba ta so. Ko sadaka da kai, sai ta zo ta ce maka ka rage. In tsohon abinka, tufafinka tsoho, in ka ɗauka da ka bayar, sai ranka ya zo yana maka shagube, ai da sauransa. A'a, sadaka in da ka yi sai ta ce to ai in ka bayar gobe da a dawo. A'a, to ai in ka bayar dukiyanka da ya ragu. Shaidan ne da rai. Ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha. Saboda haka dole sai mun yi yaƙi da ranmu, sai mun yi jihadun nafsi. Abubuwan da muka san muna aikatawa na laifi, mu da kanmu da mu yi hisabi ma kanmu. In ka zauna da kanka kai shiru, ka fi kowa sanin kanka, ka san abin da kake yi wanda ba daidai ba. Amma daga ƙarshe akwai wani abu ɗaya: idan rai ta yi maka ƙamari, nafsu ta yi ƙamari, ka sake mata ragaman ka ta riƙe ka da kyau, to takan ɗibo laifuka sai ta nuna maka kaman biyayya ne ma. Sai kana yin su ta'abbudan lin nafsi, kana bautar ranka da aikata waɗannan abubuwa. Shine a ranka kana jin kaman kai mutumin kirki ne, kuma mutumin banza ne kai. A ranka kana mukabara, kana girman kai wa mutane. A ranka kana jayayya akan ƙarya, sai kuma a ranka yana nuna maka kana intisari ne ma gaskiya.
Gaskiya, ai akan gaskiya kake. To rai ta yi muni kenan. Ita rai idan mutum yana kulawa da ita, ko aikin alheri kai sai kun yi ta rigima, sai ka yi ta roƙon Allah, Allah dan Allah ka karɓa, Allah ka yafe min, Allah na san raina, Allah ka cire hazzun nafsi a ciki, sai ka yi ta magiya. To kar mu yadda mu bari rai ya mana katutu har ya mayar mana ma da saɓon mu ma muna ganin sa kaman ma ibada ne ma. Kullum muna tuhumar ranmu. Wa ma ubarri'u nafsi inna nafsa la'ammaratun bisu'i illa man rahima rabbi. Allah ya ji kanmu ya yafe mana. Allah ya sada mu da alkhairi. Na'am, na'am. Za a yi bayani ne? To Allah ya sada mu da alkhairi. Allah ya yarda da mu. Allah ya ɗauke mana fitintunu. Allah ya ɗauke mana musiba. Allah ya ɗauke mana bala'i. Allah ya sada mu da mutanen kirki, ya nisanta mu da banza. Allah ya kawo mana alkhairi, ya nisanta mu da sharri. Allah ya kawo mana arziki mai kyau, ya nisanta mu da dukiyan haramun. Allah ya ɗaukaka mu a duniya, ya ɗaukaka mu a lahira. Allah ya dube mu da duban rahama da jin ƙai, ya gafarta zunubanmu. Allah ya dube mu da duban rahama da jin ƙai, ya kankare kurakuranmu. Allah ya sa mu tuba kafin ƙarshenmu ya zo. Idan mun mutu, Allah ya ba mu wanda da su mana addu'a. Allah ya albarkaci zuri'anmu. Allah ya ji kan iyayenmu da magabatanmu. Duk wani alkhairin duniya Allah ya sada mu da shi. Duk wani sharrin duniya Allah ya nisanta mu da shi. Annabi Muhammadu kam Allah ya sa muna cikin 'yan rakiyansa. Allah ya sa mu cikin cetonsa ranan alkiyama. Allah ya sa muna cikin zumransa, albarkan manzon Allah. Da liman da kuma shehunanmu, malam da muka same shi, Sheikh Muqaddam, na'am, Maulana Sheikh Nasir Ahmad, Allah ya ƙara masa lafiya, da shi da duk wanda suke taimakonsa, wanda suka kawo mu suka gayyace mu, Allah ya saka musu da alheri, kuma Allah ya bar zumunci tsakaninmu har abada. Kowa da akwai nau'in bukatansa a zuciyarsa, kowa da akwai damuwan da yake da shi a zuciyarsa, kowa da akwai abin da yake so Allah ya taimake shi a kai. To dukka mu haɗa baki mu karanta Fatiha da Salatul Fatihi da niyyan kafin mu sauke hannayenmu Allah ya biya duk buƙatar. Allah ya waladdallin, amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.